Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
A lokacin tana ɗauke da tsohon cikin Darisat, don haka ana jira a ga abin da za ta haifa. Idan namiji ne a kashe shi, idan kuwa mace ce sai a taya ta murnar mai gadonta. Tun a ranar da aka haifi Darisat aka dinga ganin abubuwa na ban al'ajabi a tare da ita, domin aljanu ne suka yi ta hidimar haihuwar tata har zuwa ranar sunanta. Ba ta taɓa shan nonon mahaifiyarta ba, aljanu suke kawo mata wata madara ta musamman suna shayar da ita. Tun uwar Darisat tana jin tsoron waɗannan aljanun har ta daina ta saki jiki da su. Lokacin da Darisat ta cika shekara 6, sai waɗannan aljanu suka ce da mahaifiyarta, duk abin da kuke nema a duniya za ku samu albarkacin wannan yarinya. Da ba don ita ba, da gaba ɗayanku ba za ku taɓa samun nasarar zama a wannan dajin ba. Kuma duk abin da take da buƙata a rayuwarta a yi mata shi, komai tsananin wahalarsa. Kuma kada ku kuskura ku ɓata mata rai, kasancewar wannan yarinya an haife ta da wata irin baiwa wadda ba za ta misaltu ba. Yayin da mahaifiyar Darisat ta ji wannan batu, sai ta kasance tana mai tsananin lura duk abin da Darisat take so da wanda ba ta so, kuma ta sanarwa gaba ɗayan mayun da ke wannan ƙauyen. Kowannensu ya zamo mai tsananin kiyayewa da lura game da al'amarin Darisat. Daga wannan rana Darisat ta samu ƙarfin sihirin tsafi a jikinta mai yawan gaske, kuma ta rinƙa shigar da shi a jikin mahaifiyarta ta, wanda shine abu na ƙarshe da ta yi nadamar yi a rayuwarta, saboda halayensu ya bambanta. Saboda ita sarauniyar mayun, wato mahaifiyar Darisat, ta kasance azzaluma kuma maƙetaciya, saɓanin Darisat wadda ta kasance mai tausayi da jin ƙai, don babu abin da ta tsana a rayuwarta sama da al'adarsu ta cin naman bil'adama. Lokacin da sarauniyar mayu da muƙarrabanta suka yi ƙasa tare da yi wa su jarumi Zakim ƙawanya, sai sarauniyar mayu ta yi nuni da hannunta zuwa gare su. Nan take wata sarƙar tsafi ta ɗaɗɗaure su su duka tamau. Faruwar hakan ke da wuya sai gaba ɗayan matan mayun suka kama shewa da murna, don sun san sun samu lagwada, za su sha romo da farfesu na bil'adama. Ita kuwa Darisat sai ta kamu da tsananin baƙin ciki, musamman da ta dubi su jarumi Zakim, ta ga yadda suka jikkata suka sha wahala. Take sai tausayinsu ya kama ta har ƙwalla ya ciko a idanunta. Kawai sai ta ruga zuwa cikin ɗakin mahaifiyarta ta zauna tana kuka. A wannan lokacin ne sarauniyar mayu ta dubi dukkanin mayun da ke wannan ƙauyen ta ce, tunda dai muna da abin da za mu ci yau, mu adana waɗannan mutane da muka kama, sai gobe mu tsakuro wasu daga cikinsu mu dafa mu yi kalaci da su. Tana gama faɗar haka sai ta dubi waɗansu mayu su 20 waɗanda suke gadin wannan ƙauyen masu kama da mazaje, ta ce da su, ku zuba ido a kan ‘yata Darisat, domin za ta iya yin yunƙurin salwantar da wannan abincin da muka samu. Tana gama faɗar haka sai ta tafi can wata ƙatuwar bukka wadda a can ne fadarta take. Fadawanta suna take mata baya. Al'amarin Darisat kuwa lokacin da ta zauna a cikin ɗaki tana kuka har izuwa wani lokaci mai tsawo, sai wani baƙin aljani ya bayyana a gabanta. Ya duka ya kwashi gaisuwa sannan ya ce, ya shugabata, akan wane dalili za ki riƙa zub da hawayenki mai daraja haka, alhalin muna nan kewaye da ke? Yayin da Darisat ta ji wannan batu sai ta ɗago kai ta dube shi a lokacin da hawaye ke shatata a idanunta ta ce, ya kai ra'asul nawasu, ka sani cewa babu abin da na tsana sama da wannan muguwar halayya ta iyayena, wato ta cin naman bil'adama. Tunda suke kama mutane ban taɓa ganin waɗanda na taɓa tausayawa mawa ba sama da waɗannan mutane da suka kama, kuma na ƙudiri aniyar sai na ceci rayuwarsu, duk da na san cewa ba ni da tabbacin samun nasara. Lokacin da aljani Ra'asul Nawasu ya ji wannan batu, sai jinjina kai yana mai ajiyar zuciya ya ce, ya shugabata, kin sani cewa akwai ƙa'ida da sharaɗi a tsakanin mahaifiyarki da jama'arta.
Kuma duk sun cika wannan sharaɗi da ƙa'idar. Abin da kike so ki yanzu zai saɓa wa al'adarmu da kuma addininmu na tsafi, domin babu yadda za a yi ki kuɓutar da su face kin hallaka mahaifiyarki da kanki. Shin za ki zaɓi baƙi ne akan mahaifiyarki waɗanda ba ki san su ba ma kuma ba ki da wata alaƙa da su? Ki sani idan kika aikata wannan abu, za mu juya miki baya mu yaƙe ki, domin kamar kin hallaka mu ne. Ko da aljani Rau'asun Nawasu ya zo nan a zancensa, sai ɓace tamkar bai taɓa wanzuwa ba a wurin. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin da Risat kenan, ta faɗa cikin kokwanto da waswasi, kuma ta daɗa fashewa da wani matsanancin kuka. Bayan su sarauniyar mayu sun gama yin walima da wannan abinci na naman bil'adama da suka dafa a fadarta, sai kowa ya watse ya tafi zuwa cikin bukkarsa. Lokacin da sarauniyar mayu ta isa cikin tata bukkar, dare ya raba, kawai sai ta iska da Risat a zaune ta yi tagumi tana shashshekar kuka. Cikin fushi sarauniyar mayu ta daka mata tsawa ta ce, "Yanzu ke ashe ba za ki sauya wannan halin banzan naki ba? Ta yaya kike tsammanin za ki hana mu gabatar da al'adarmu da muka gada ta iyaye da kakanni? To ki sani cewa akan haka ne muka kashe gaba ɗayan mazajenmu. Ke ma ba don kin ci darajar aljanun da muke bautawa ba, da tuni na hallaka ki, duk da cewa ke ‘yata ce ta cikina. Ina mai gargaɗinki da kada ki kuskura ki ce za ki wani abu da ba daidai ba. Ki sani na sa dakaru su zuba idanu a kanki." Ko da gama faɗin hakan, sai sarauniyar mayu ta tafi zuwa kan gadonta ta kwanta. Ba ta ɗauki wani lokaci ba sai wani bacci mai nauyin gaske ya yi awon gaba da ita, har tana yin wani munshari tamkar ana gigarawa wani bijimin sa wuƙa. Al'amarin su jarumi Zakim kuwa, tun sa'ad da wannan iska mai sanyi ta kaɗa suka ɓingire ƙasa suna bacci, ba su farka ba sai da gari ya waye. Ko da suka buɗe idanunsu suka tsinci kansu a ɗaure cikin sarƙoƙi, sai hankalinsu ya dugunzuma ainun. Nan fa suka fara ƙoƙarin kwance sarƙar da ke jikinsu, amma sai suka kasa. Jarumi Zakim ya buɗi baki da nufin ya addu'a, sai ji bakinsa ya kulle har ya kasa sarrafa hannayensa. Nan fa shi ma ya ɗimauce, ya tabbatar da cewa babu abin da zai kuɓutar da shi a wannan wuri face ikon Allah. A daidai wannan lokaci ne sarauniyar mayu suka fito daga cikin bukkokinsu suka nufo inda su jarumi Zakim suke. Da zuwansu sai sarauniyar mayu ta kama zagaye su Zakim tana lallatsa su domin ta ji wanda ya fi tsoka da mai. Wani lokacin har tsikarinsu take da tsinin farcenta mai kama da allura tana laso jini tana tsotsa. Nan take ta zaɓo mutum 10 daga cikinsu har da Sabitul Agadawar. Nan take suna ji suna gani aka danne su aka fara yi musu yankan rago. Kaico, mutuwa ba ta da daɗi, tashin hankali wanda ba a sa mata rana. Ko da su jarumi Zakim suka ga ana yi wa waɗannan 'yan uwan nasu wannan kisan gilla, sai suka ɗaimauce, wasu suka kama kuka, wasu kuwa take suka some. Shi kuwa jarumi Zakim wanda ya imani da Allah da mutuwa sai rungumi ƙaddara. A lokacin ne ya da idanu da Darisat. Bisa ga mamakinsa sai kawai ya ga hawaye na zuba daga idanunta. Al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan. Ya ƙura mata idanu, ita ma haka. Hakika idan ajali ya kira ko babu ciwo aji. Haka dai aka gama yanka su Sabitul Agadawar, aka daddatsa su aka watsa su cikin tukunyar girki. Har zuwa wannan lokaci su jarumi Zakim na cikin fama da yunwa da ƙishirwa, kuma babu wanda ya dube su da idon rahama, bare a ba su ko da ruwan sha makwarwa ɗaya. Haka dai aka gama duk abin da za a yi a wurin aka watse, ya rage saura da Risa ce kaɗai tsugune tana kallon su cikin tausayawa. Ko da ta ga babu sarauniya a wajen kuma babu manyan fadawanta, sai ta miƙe tsaye ta ɗauko wani ƙaton tulun ruwa ta je ta fara baiwa jarumi Zakim. Ya tara hannayensa biyu yana sha. Ko da dakaru masu tsaro suka hango abin da yake faruwa, sai suka taso da sauri da nufin su ƙwace tulun. Ai kuwa sai da Risat ta nuna su da hannunta na hagu. Take wata irin iska mai ƙarfi ta ɗaga su sama ta rinƙa katantanwa da su suna masu kurma ihu.
Ko da sarauniyar mayu da sauran fadawanta suka jiyo wannan ihu, sai suka rugo da gudu zuwa waje suka hango abin da yake faruwa. Nan take zuciyar sarauniyar mayu ta kama ta farfasa tamkar za ta ƙone. Cikin tsananin fushi ta dubi dakarun nata ta ce, "Ku ɗauko wannan wanda ta baiwa ruwan, ku kawo shi ɗakina, ni da kaina zan yi gadinsa, kuma gobe da safe shine mutum na farko da za a fara yankawa." Wannan shine abin da ya faru ga su jarumi Zakim da tsohuwa Shafila waɗanda suke kan hanyarsu ta zuwa kogon Darul Yamzin. Al'amarin Zuhaisa kuwa, bayan ta ɓace daga inda ta bar su Huzainu da Zababu, bata bayyana a ko'ina ba sai ɗakin tsafin Boka a Hakamul Bainon. Ta same shi yana zaune a kan wani ƙaton buzu na fatar damisa yana gabatar da wani aikin sihiri. Don haka sai ta nemi wuri ta zauna tana jiran ya gama wannan hallarar. Zuhaisa ta ɗauki wani dogon lokaci tana jiransa, amma ya ƙi tsinke abin da yake yi ya saurare ta. Ana cikin haka sai ta ji zuciyarta tana tashi alamar kamar za ta yi amai. Sai kawai ta ruga zuwa wani saƙo ta ci gaba da kwarar amai ba ji ba gani. Bayan ta idar da wannan amai ta nutsu, sai ta koma gefe ɗaya, wanda a wannan lokacin wata kasala ta kama gaba ɗayan jikinta, al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalinta kenan. Take ta ji gabanta ya faɗi, ta ayyana a ranta cewa ta samu juna biyu, domin duk wasu alamomin da ke bayyana ga mace wacce take ɗauke da ciki sun bayyana a gare ta. Yayin da Zuhaisa ta ga wannan zancen zuci ya addabi zuciyarta, sai ta shiga ɓangarenta ta kama bincike babu ji babu gani. Zuhaisa ta kwarara wani uban ihu da kururuwa tana iface-iface. Ba wani abu ta gani a wannan binciken da ta yi ba face abin da zuciyarta take ayyana mata ya zamo gaskiya. Tabbas ta samu ciki da Boka a Hakamul Bainon. Nan take sai ta ji ta tsani Boka a Hakamul Bainon. Kawai sai Zuhaisa ta miƙe tsaye zumbur, ranta a ɓace ta tunkari Boka a Hakamul Bainon, wanda har a wannan lokacin yana nan kamar yadda ta bar shi zaune akan wannan buzu na fatar damisa. Zuhaisa ta zara takobinta ta ɗaga ta sama ta sara kan Boka a Hakamul Bainon. Nan take kan ya cire fit daga cikin wuya, jini ya yi tartsuwa da feshi a jikin bango, sannan gangar jikin ta sulale ƙasa. Zuhaisa ta goge jinin takobin a jikin gawar Boka a Hakamul Bainon, ta maida takobin cikin kufenta. Nan dai ta shiga shirye-shirye, ta haɗa nata inata, ta kwashe duk wasu abubuwa masu amfani na tsafi da na dukiya, ta yi awon gaba da su tana mai nausawa zuwa cikin daji. Hakanan ta ci gaba da tafiya tana tunani da sakar zuci, inda ta ayyana a ranta cewa lokaci yayi wanda ya kamata ta kafa daula ta kanta domin ta sami nutsuwa da kwanciyar hankali, ta fara ɗanɗanar jin daɗin duniya. Lokacin da Zuhaisa ta shafe kwanaki 44 tana tafiya a cikin alƙaluman rage nisan tafiya, sai ta hango wani babban birni gabanta wanda tun daga nesa ya burge ta. Ita kanta ƙofar birnin ta isa barkallo domin an yi ta ne da zallan ƙarfen lu'u-lu'u. Zuhaisa ta ci gaba da tunkarar wannan birni, fuskarta cike da annuri. Ko da ta iso bakin ƙofar, ta riski masu gadi waɗansu girɗa-girɗan dakaru su bakwai. Sai suka yi mata kallon raini. Babban cikinsu ya dube ta a wulaƙance ce, "Ke kuma wace ce? Shin baki san dokar wannan birni ba ne da har za ki zo mana a irin wannan lokaci?" Ko da ji wannan tambaya sai Zuhaisa ta yi murmushi kuma ta turɓuna fuska ta ce, "Ba a yi mini doka kuma ba a yi mini ƙa'ida akan dukkan al'amari. Kawai ku buɗe mini ƙofa ko kuwa yanzu nan na gama da ku." Ko da waɗannan dakaru suka ji wannan batu sai suka bushe da dariya. Kafin ɗaya daga cikinsu ya ƙara faɗin wani abu, sai Zuhaisa ta daka tsalle sama ta sa takwabinta, su duka bakwai ta sare musu kawuna a lokaci guda suka zube ƙasa matattu. Kawai sai ta sa ƙafa ta banke ƙofar shiga birnin. Take ƙofar ta tumɓuko daga cikin ƙasa ta faɗi ƙasa. Zuhaisa ta kunna kai cikin birnin tana tafiya cikin taƙama da izza. Ashe akwai wasu dakaru masu yawa a saman kan ganuwa suna kallon duk abin da ya faru. Bata sani ba, kawai sai suka jeho mata raga. Ta lulluɓe ta kafin ta yi wani yunƙurin fita daga wannan raga, sai suka duro suka yi mata rubdugu, suka turmushe ta da ƙarfin tsiya, suka zuba mata sarƙa a hannu da ƙafa, sannan aka ta tsakiyarta zuwa fada. Fada ce ƙasaitacciya wadda ta ƙawata ainun da kayan ƙawa iri-iri. Ko.
Komai isar mutum da ikonsa, idan ya shigo cikin wannan fada sai ta tafi da imaninsa. Wani kyakkyawan saurayi ne zaune a kan karagar mulki, ya yi shigar tufafi na alfarma. Fadawa da yawa sun kewaye shi, ana tafiyar da harkokin mulki. Kwatsam sai aka shiga da Zuhaisa ɗaure cikin sarƙoƙi. Nan take sai kowa ya zuba mata idanu. Wasu tsananin kyawunta ne ya ruɗe su, wasu kuwa mamaki suke bisa irin laifin da wannan kyakkyawar budurwar ta yi da har aka kamo ta da sa mata waɗannan irin sarƙoƙi a hannu da ƙafafunta. Da zuwa sai aka gurfanar da ita a gaban Sarki Himal ibn Auzal, aka sanar da shi irin laifin da ta aikata na kashe dakaru masu gadin ƙofa da kuma karya ƙofar garin ta shigo ba tare da izini ba. Kura Sarki Himal ya ji wannan batu, sai dubi Zuhaisa cikin mamaki ce, "Ya ke wannan budurwa ma'abociyar kyawu da kwarjini, menene dalilinki na aikata wannan babban laifi?" Sada Zuhaisa ta ji wannan tambaya, sai ta ɗago kai ta dubi Sarki Himal, tana mai yi masa wani guntun murmushi ta ce, "Ni ba a yi mana umarni kuma ba na bin doka." Kurjin haka sai Sarki Himal ya fusata, ya dubi dakarun da suka zo da ita ce, "Ku kawar da wannan budurwar mai tsauran ido daga gabana, ku kai ta kurkuku ku kulle ta, lallai ne gobe da safe za ta fuskanci hukunci daidai da abin da ta aikata." Nan take dakarun suka ɗauke Zuhaisa suka tafi da ita don cika umarnin sarki. To masu sauraro, shin Zuhaisa za ta sami nasarar kuɓuta daga cikin wannan kurkuku kuwa? Menene dalilin da yasa Zuhaisa ba ta yi amfani da ƙarfin sihirin tsafinta ba a cikin birnin Sarki Himal? Shin idan gari ya waye za a yanka jarumi Zakim a birnin Mayu kuwa? Ya labarin tsohuwa Shafila, shin za ta cika burinta na tsayar da gabar 'ya'yanta kuwa? Ina batun Dawwara da ya taho da niyyar zuwa kogon Darul Yamzin da nufin ɗauko hatsabibin zoben zinare? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce maɗu a littafin Rana da Wata, littafi na uku. Sai ne Najib Ishaq Sale da na karanta muku littafin nake ce masu raro da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na uku nan ba da daɗewa ba domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Ina yi wa ɗaukacin musulmai barka da zuwan watan Ramadan. Allah ya ba mu alkhairin da ke cikinsa. Allah kuma ya karɓi ibadunmu, amin. Wanda insha Allahu ba za mu samu damar gabatar muku da littafi a cikin wannan wata na azumi ba, amma da yardar Allah ranar sallah za mu zo muku da ƙasaitaccen littafi wanda zai zo muku a matsayin barka da sallah. Wanda a halin yanzu wannan littafi mai suna Rana da Wata littafi na uku bai fito ba, amma da zarar ya fito kafin nan kafin sallah insha Allahu za mu karanta shi sai ya zo muku a matsayin barka da sallah. Amma idan na ukun bai fito ba, sai mu duba wani ƙasaitaccen littafin mu karanta insha Allahu. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel taku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.